To a cikin shirin za ku ji 'yan sanda a Malaysia sun kai ƙarin samame kan masu alaƙa da malamin nan da ake zargi da cin zarafin yara a gidan marayu. A yau ne kuma al'ummar jihar Edo da ke kudu maso yammacin Najeriya ke fita rumfunan zaɓe domin zaɓen sabon gwamna. Za mu je jihar ta Edo kai tsaye domin jin halin da ake ciki. Jami'an lafiya kuwa sun bayyana yadda mutane za su kula da tsaftar bakinsu domin kaucewa warin baki.
Wanke baki sau biyu a rana, da safe in ka tashi da kuma da daddare kafin ka yi bacci. Sai kuma zuwa wajen likita ya duba bakinka in akwai rami, akalla sau biyu a shekara ko kuma sau ɗaya a shekara.
'Yan takara 13 ne kuma za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar Ghana da za a yi a watan Disamban nan. Ma za mu fara da labaran duniya. 'Yan sanda a Malaysia sun kai ƙarin samame kan manyan 'yan kasuwa masu alaƙa da malamin addinin nan da ke kula da gidan marayu da yara ƙanana suka fuskanci cin zarafi ta hanyar lalata da kuma aka yi watsi da su. Hukumomi sun ƙwace gwamman littattafai masu alaƙa da koyarwa da aƙidar ƙungiyar Ikhwan ta duniya. Jami'an tsaro kuma sun cafko babban jagoran Nasiruddin Muhammad Ali da wasu makarraban satin a makon da ya wuce domin amsa tambayoyi. Sai dai kuma sun musanta zargin lalatar da ake musu. 'Yan sandan Malaysia sun kai samame gidan kula da wato yara da tsofaffi da yara har 20, inda suka kuɓutar da wasu yara 400 da ke gidan. Wato babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yankin Gabas ta Tsakiya na gab da faɗa mummunan yanayi wanda ka iya haddasa yaƙin da zai ɗaiɗaita yankin. Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya kan harkokin siyasa Rosemary DiCarlo ta gabatar da jawabi gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Too many lives have been lost. Too many people have been displaced. And too many
Ta ce mutane da dama sun mutu, da dama sun rasa mahallansu, an rasa dukiya, amma idan lamura suka ci gaba da tafiya a hakan, lamarin zai munana. Shi ma shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce duk duniya na zargin Isra'ila da kai harin da ka iya rikidewa aikata laifukan yaƙi. Tsohuwar manajar ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta Fulham a birnin London ta shaida BBC suna ɗaukar ƙarin matakai domin baiwa mata 'yan wasa cikakkiyar kariya daga tsohon mamallakin kulab ɗin, wato marigayi Mohammed Al-Fayed. Fulham dai ta ƙarfafa gwiwar 'yan wasanta da cewa duk wanda ya taɓa fuskantar cin zarafi ta hanyar lalata a shekaru 16 da marigayi Fayed in ya kwashe a matsayin mamallakinsa, su garzaya gurin 'yan sanda domin kai rahoto. Sama da tsofaffin ma'aikatan babban kamfanin Harrods 20 ne suka zargi marigayin attajirin ɗan asalin yankin Gabas ta Tsakiya da tilasta yin lalata da su a lokacin da katafaren kantin na masu hannu da shuni ke mallakinsa. A yanzu dai masu katafaren kantin na Harrods sun ce sun kaɗu matuƙa da wannan zarge-zargen. Al'ummar Sri Lanka na kaɗa ƙuri'ar zaɓen sabon shugaban ƙasa da suke fatan zai gyara ƙasar da tattalin arzikinta ya rushe shekaru 2 da suka gabata.
Still reeling from the effects of an economic crisis 2 years ago, Sri Lankans are looking for a leader.
Wakilar BBC ta ce har yanzu ƙasar na ji a jikinta tun bayan durƙushewar tattalin arzikinta shekaru 2 da suka gabata. 'Yan Sri Lanka na fatan samun shugaban da zai saisaita lamura. Dubban masu zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar ke kokawa kan hauhawar farashin kayayyaki da ƙarancin abinci. Lamarin da ya sa dole shugaba lokacin, wato Gotabaya Rajapaksa, ya tsere daga Sri Lanka, daga baya kuma ya yi murabus. Shugaba mai ci Ranil Wickremesinghe zai fafata da 'yan adawa 37 da ke neman kujerar shugaban ƙasan. Babba a cikinsu shine jagoran adawa Sajith Premadasa da kuma Anura Kumara Dissanayake. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a birnin Washington na Amurka ta yanke hukunci kan wani kasurgumin shugaban ƙungiyar safarar muggan ƙwayoyi da sai da makamai a gaban shari'a. Wato Ruben Oseguera Gonzalez, wanda aka fi sani da El Mencho, shine jagoran haɗakar ƙungiyar safarar ƙwaya ta Jalisco wato New Generation Cartel.
A jury found Oseguera Gonzalez guilty of smuggling cocaine and methamphetamine.
Wakilin BBC ya ce mai gabatar da kara ya samu Oseguera Gonzalez da laifin safarar ƙwaya zuwa Amurka. An kuma same shi da laifin mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Tun a shekarar 2015 aka kama shi a arewacin Mexico, aka kuma ta sakiyarsa zuwa Amurka shekaru 4 da suka gabata. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce mutumin shine jagaba wajen haɗa ƙwayar fentanyl wadda ta addabi kowa a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Sanda a Indonesia sun ce 'yan tawayen da ke yankin yammacin ƙasar na Papua sun sako wani matuƙin jirgin sama na ƙasar wato New Zealand wanda suka yi garkuwa da shi tsawon shekara ɗaya da rabi. Philip Mentes dai na aiki ne da wani kamfanin zirga-zirga na jirgin sama na Indonesia a lokacin da aka sace shi a yankin da ke fama da rikici. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton David Benford.
Rahotannin da kafafen yada labarai na Indonesia suka bayyana na cewa ɓangaren sojin ƙungiyar 'yan tawayen neman 'yancin yankin West Papua ne ya saki matukin jirgin saman Philip Martins bayan da shugabannin addini da na gargajiya suka shiga lamarin, inda aka kai shi hedkwatar hukumar 'yan sandan yankin. A bara ne dai aka yi garkuwa da shi bayan ya sauka da wani ƙaramin jirgin sama na kasuwanci a surkukin yankin Nduga mai tsaunuka. A ranar Talata, ƙungiyar 'yan awaren da ke neman ɓallewa daga Indonesia ta fitar da wasu sharuɗa na sakinsa da ta gindaya wa gwamnatin Indonesia, sharuɗan da suka hada da shigar da 'yan jarida don ganin yadda za a sake shi. Haka kuma sun buƙaci gwamnatin Indonesia ta dakatar da dukkanin ayyukan soja a lokacin sakin nasa, sannan kuma gwamnatin ta bayar da dama matuƙin jirgin ya bayyana irin halin da 'yan awaren suka riƙe shi tsawon shekara ɗaya da rabi a hannunsu. A watan Agusta, 'yan bindiga na ƙungiyar ta 'yan aware suka harbe wani matuƙin jirgin sama mai saukar ungulu, Glenn Malcolm. A yanzu dai matuƙin jirgin sama Philip Martins yana can ana duba lafiyarsa. 'Yan tawayen na aware dai na neman 'yancin kai ne ga yankin nasu na West Papua, yankin da yake da haɗakar tsibiri da ƙasar ta Papua New Guinea.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton da wato David Benford. To yau ne kuma al'ummar jihar Edo da ke kudu maso yammacin Najeriya ke fita rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'ar zaɓen gwamnan jihar a wani sabon wa'adi, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta bayyana cewa ta shirya tsaf domin gudanar da shi. To daga Benin ɗin, babban birnin jihar Edo, kai tsaye ina tare da abokin aikin mu Zubairu Ahmad. Zubairu, barka da asuba.
Hajiya Badar, barka da kwana, sannu da ƙoƙari.
Yawa, sannu da aiki. Shin wani hali ake ciki a nan birnin Benin na jihar ta Edo?
A yanzu haka ina garin already Oko da ke Opo, ƙaramar hukumar Opoba Oka da ke nisan kilomita 7 daga babban birnin jihar ita Benin, Edo.
Na'am.
Sannan kuma ina na a wata rumfar zaɓe ta Aduwa Wakara mai lamba 21.
Shin kawo yanzu an fara samun fitowar mutane ne a nan rumfar zaɓen da kake?
Eh, to a ka'ida dai za a fara zaɓen ne da misalin kamar ƙarfe 8:30. Sannan kafin wannan lokacin, yadda ita hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana cewa ma'aikatanta za su fara isa rumfunan zaɓe, amma dai har yanzu nan babu alamun isowarsu.
Kuma su ma mutane ba su zo ba?
Eh, akwai mutane waɗanda suke zaune suna jira, wasu su ma tun daga ƙarfe 6 na safe suna jiran ma'aikatan su zo domin su tabbatar da cewa su ma sun shiga cikin wanda za su jefa ƙuri'a.
Yaya batun kuma sha'anin tsaro?
Eh, tsaro gaskiya akwai cikakken tsaro, domin tun tasowar mu mun haɗu da kusan shingayen tsaro za su iya kaiwa bakwai, inda ma sai an tantance ka, an tabbatar da cewa ko dai kana daga cikin ma'aikatan zaɓe ko kuma 'yan jarida, sannan a baka damar wucewa. Sannan kamar daga baya da wata tattauna da na yi da shi kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Edo, ya bayyana cewa akwai kimanin jami'an tsaro 35,000 da aka girke, wanda wata alama ce da suka tabbatar da cewa za su samar da tsaro daga soma zaɓen har zuwa ƙarshen sa.
Shin jam'iyyun siyasa nawa ne, Zubairu, ke fafatawa a wannan zaɓen?
Kawo yanzu akwai kimanin jam'iyyu 18 waɗanda suka samu rajista kuma suka shiga wannan zaɓen. Sai dai daga cikinsu akwai jam'iyyun da ake ganin su.
Zubairu, ina jin ka.
Akwai jam'iyyu kusan 18 waɗanda za su shiga wannan zaɓen. Daga cikinsu akwai waɗanda ake ganin suna gaba-gaba kamar jam'iyyar PDP mai mulki da kuma jam'iyyar APC, sai kuma jam'iyyar Labour. Sannan kuma wani abu na lura shi shine mutane da dama suna ɗaukin cewa sun yi wannan zaɓen. Domin tun daga daren jiya akwai waɗanda suka kwana kaɗe-kaɗe da wake-wake suna jiran wannan ranar ta zo. Sannan halin yanzu na tarar da mutane da dama, kamar na sanar da ke cewa tun misalin ƙarfe 6 na asuba suna jiran su ga cewa ma'aikatan zaɓe sun zo don ganin cewa su ma sun samu jefa ƙuri'arsu.
To Zubairu, sai na ce Allah ya ba da sa'ar aiki. Abokin aiki.
Eh, to amin.
Abokin aikinmu kenan Zubairu Ahmad, wanda ke birnin Benin na jihar Edo, a inda ake gudanar da za a fara gudanar da zaɓen gwamna a yau. To bari mu je kuma ƙasar Ghana, inda nan ɗin ma dai batun zaɓen ne. Hukumar zaɓen Ghana ta amince da suna mutum 13 waɗanda za su tsaya a takarar mukamin shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi ranar 7 ga watan Disamba mai zuwa. Cikin 'yan takarar da har da mataimakin shugaban ƙasar Dr. Mahamudu Bawumia da tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama. Da farko dai 'yan takara 38 ne suka nuna sha'awar tsayawa takarar, to amma kuma 13 ne kaɗai suka tsallake. Ga fassarar rahoton Thomas Naadi.
Al'ummar ƙasar Ghana na haramar zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki, yayin da wa'adin mulkin shugaba Nana Akufo-Addo ke karewa a ranar 7 ga watan Janairun shekara mai zuwa. Ana sa ran za a fafata kan zaɓen, inda tsohon shugaban ƙasar John Mahama mai shekara 60 a duniya yake ƙoƙarin komawa kan karagar mulki. Shi kuma mataimakin shugaban ƙasar Dr. Mahamudu Bawumia yake neman kafa wani tarihi na yin wa'adin mulki biyu a jere tunda ƙasar Ghana ta koma kan turbar mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1992. Waɗannan 'yan takara biyu dai suna ta yin alkawarin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Sauran fitattun 'yan takaran sun haɗa da Alan John Kwadwo Kyerematen, wani tsohon ministan kasuwanci da masana'antu wanda ya tsaya takara a matsayin indifenda, wato ba ƙarƙashin wata jam'iyyar siyasa ba. Akwai kuma Nana Kwame Bediako, wani wanda ya tsaya takarar mukamin shugaban ƙasa a karo na farko. Sai kuma wasu mata guda biyu da su ma suka shiga sahun takarar shugabancin ƙasar, waɗanda suka haɗa da Nana Akosua Frimpomaa da Akua Donkor. Babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar Ghana dai ta bayyana damuwa game da kurakuran da ke cikin jerin sunayen masu zaɓe, kuma a ranar Talatar da ta gabata ta gudanar da zanga-zanga a duk faɗin ƙasar ta nema a gudanar da binciken ƙwaƙwaf don tabbatar da sahihancin sunayen. Ita kuma hukumar zaɓen ƙasar ta bayar da tabbacin gyara duk wasu kurakurai da aka gano a lokacin baje kolin sunayen masu zaɓe wanda aka gudanar ba da daɗewa ba.
Abdulsalam Ibrahim Ahmad kenan da fassarar rahoton Thomas Naadi daga ƙasar Ghana. To yanzu kuma ga wannan sanarwar. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar kamar da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun jiri al'ummar jihar Edo da ke kudancin Najeriya sun fito domin kaɗa ƙuri'ar zaɓen sabon gwamna. To madalla, sai kuma filin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da Lafiya Zinariya, wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi daga nan sashen Hausa na BBC. Ina mata da samari waɗanda suka fara ɗan tasawa da ke ganin wanke baki a matsayin wani jidali. To ku biya mu cikin shirin don jin muhimmancin tsaftace baki, don kada ku samu kanku cikin masu fama da warin baki. Tsaftar baki na da muhimmancin gaske ga lafiyar ɗan adam. Wata kenan ana buƙatar tsaftace haƙora da dasashi da harshe da ke cikin bakin don kaucewa warin baki. Hukumar lafiya ta Birtaniya ta zayyana wasu abubuwan da ta ce suna haddasa warin baki, waɗanda suka haɗa da cin abinci ko shan abin sha da ƙamshinsu ke da ƙarfi, da kuma abinci ko abin sha masu yaji. Sannan shan taba sigari na janyo warin baki, ko kuma mutum ya rage cin abinci farat ɗaya don rage ƙiba, ko samun rami a haƙori ko matsalar ƙwayoyin cuta a dasashi. Hukumar ta kuma ƙara da cewa akwai wasu yanayi na rashin lafiya da kan janyo warin baki ga ɗan adam, kamar misali bushewar baki da beli ko hakin wuya da gyatsar sinadarin acid. Don haka ne ma ta bayar da shawarwari kan wasu abubuwan da ya kamata a gujewa, kamar daina shan taba sigari, kuma kada mutum ya goge baki da ƙarfi har haƙora da dasashi su yi jini. Sannan mutum ya kiyaye ci ko shan kayan zaƙi. Wasu kuma daga cikin abubuwan da hukumar ta bayar da shawara a dinga yin su don kyautata yanayin baki sun haɗa da wanke baki na tsawon mintoci 2 a hankali aƙalla sau 2 a rana.
Sannan a goge kan harshe akalla sau ɗaya a rana. Sannan idan mutum yana amfani da haƙoran roba, to a tsaftace su a kuma cire su da daddare. Kan wannan batu na tsaftar baki tare da gujewa warin baki, abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ta tattauna da wata likitar haƙori wadda ke aiki da babban asibitin gwamnatin Najeriya da ke Abuja, Dr. Hannatu Yaman Amasa, kuma Aisha ta fara ne da tambayar ta kamar haka.
To dokta, shin ta yaya mace ko ma duk mutum ya kamata ya tsaftace bakinsa?
Akwai hanya da dama da ya kamata mutum ya tsaftace bakinsa. Shine wanke baki sau biyu a rana, da safe in ka tashi da kuma da daddare kafin ka yi bacci. Sai kuma zuwa wajen likita ya duba bakinka in akwai rami aƙalla sau biyu a shekara ko kuma sau ɗaya a shekara.
Misali mutum ya je asibitin aka duba bakin nashi, akwai wani abu da ake wa bakin nashi ne?
Eh, ana dubawa in akwai rami da ya kamata a cika saboda kai ya jawo warin baki. In akwai jini da ke fitowa daga dasashi, a wanke mishi haƙori da sinadarin su da ke asibitin. Sai kuma irin yadda ya kamata ka wanke baki duk za su nuna maka ya.
To misali idan ka je asibitin baka da waɗannan abubuwa, shin akwai wani abu da za a maka ko ma shi kenan?
Ba sai jini ya fito a bakinka kafin ka fara wanke bakin ba, saboda kada abubuwan su zo ne. Ko jini ya fita ko babu, za a wanke maka haƙorin.
To likita, me ke janyo warin baki?
Warin baki. Kinga da farko in akwai rami a haƙori, abinci yakan shiga sai ya zama wajen da germs, bacteria duk za su Eh, so yakan jawo warin baki wurin nan.
Za su zauna wurin.
Idan akwai jini shi ma yana fita daga dasashi ɗin nan, yakan jawo warin baki. Akwai abin da muke kira da plaque da calculus. Suna mannewa a haƙori ne, sai kiga in baka zuwa ma likita a wanke haƙori cikin maybe at least sau ɗaya a shekara ɗin, sukan samu Wurin zama.
wurin zama.
Eh, so wayannan abubuwan
Shine zaka ga kaman haƙorin mutum daga can ɗin yayi baƙi.
Ya ɗan kaman brownish color ne haka, wata rana sai kiga ya shiga ƙasan dasashi wajen, kuma toothbrush kin ga ba zai iya fitar da dattin nan ba. Shi yasa muke advising cewa kai ta zuwa wajen likita ana duba haƙori.
To bayan wannan fa, abubuwan da ke janyo warin baki?
Ok, kin ga in kana su shan taba shi ma yakan ja. Sai kuma bad oral habits, kaman using toothpick ɗin nan. Wannan using toothpick ɗin mukan Eh, because kin san bakin shi yana da tsini.
Tsinken sakace kenan. Tsini.
So as kana sawa kuma baka samu ka fito da abun ba, zai yi ta digging hole, yana increasing ramin nan da ke. Akwai natural hole ɗin da Allah ya riga ya ba da. So in ka sa na toothpick ɗin sai kiga yana sa gum ɗin yana zuwa ƙasa, so ramin yana karuwa. Da ka ci abinci, nama yakan shiga wajen shi ma, da kin fitar da naman kika ɗan za ki ji warin baki ne a gurin shi ma. Kuma numfashi mai wari, halitosis muke kiran shi. Kamar irin masu ulcer ɗin nan, wata rana in suka yi gyatsa ɗin nan, acid ne yake fitowa ta cikin su. So yakan sa warin baki shi ma.
To waɗanne cututtuka rashin tsaftace baki ke janyowa?
Na farko sukan sa haƙorin ya zama bai da ƙarfi kuma, because in akwai rashin kula da baki, akwai jini yana fitowa, akwai rami duka ba a cikewa. So akwai sai zai samu infection a gurin.
Zai samu ƙwayar cuta sai ta shiga.
Ƙwayan cuta sai ta shiga ta zauna a wajen. Kuma daga nan infection ɗin yakan bi ta jini sai ya affecting heart.
Sai je ya shafi zuciyarka.
Yes, cardiovascular problems haka muke kiransu.
So rashin misali tsaftace baki kan janyo ciwon zuciya.
Yes.
To dokta, za ki ga wani lokaci mutum zai ci abu kaɗan sai ya ji bakinsa ya yi tsami. Shin me ke janyo hakan?
Naturally in baka yi magana ma in a long time ba, baki yakan yi tsami.
Wato kai shiru ka jima baka yi magana ba.
Wannan it's normal, but kula da bakin nan dai shine muke faɗa, because in baka je asibiti an yi wankin haƙorin ba, ko ka yi ta brushing a gida, wannan dattin abubuwan nan duk suna maƙalewa. So brushing ɗin ba fitar da shi zai ba, ko ka ci abu sai kai ta ji kamar bakin ka na wari. Kamar su cin garlic ɗin nan ma, su ma sukan jawo warin baki.
Tafarnuwa.
Eh, sukan jawo warin baki shi ma.
To kamar ƙananan yara, tun daga wani lokaci ya kamata a fara wanke musu baki?
Da zarar haƙori ya fito da cikin baki.
To amma za ki ga wasu ba sa kaiwa shekara 1 sai ki ga haƙori ya fito, tun a lokacin za a fara wanke musu baki?
Akwai toothbrush na ƙanana irin size ɗinsu, akwai wanda kuma irin ake sawa a yatsa haka.
Ɗan yatsa.
Eh, kawai don dai su saba cewa eventually irin Da lokaci, eh, za a yi ta wanke baki.
Za a dinga wanke baki. Eh.
So irin ɗan wasa ake musu da shi ana gogewa. Irin milk, madaran da suke sha ko kuma nono, kin ga yakan ɗan bar abu a cikin baki. So irin shi ne kawai ake ɗan goggogewa.
To misali, idan ɗan abun za a sa musu kamar man goge baki ne ko me, ko kawai da hannu?
Man goge bakin, man gogen bakin da ake sa musu mukan ce musu pea size. Ɗan ƙarami ne. Akwai abun goge baki ɗin na yara su ma, sai shi ɗin ɗan ƙarami ne za a ɗiga a kan abun.
Eh. Baya musu komai?
Baya musu komai, ba ma son su haɗiye, amma dai ɗan ƙaramin da aka sa ba zai yi komai ba.
Misali ko da haƙo Shin kaman ita mahaifiya ba ta iya amfani da yatsanta ta ɗan wawwanke mishi bakin ba, ɗan diddirza haƙorin?
To in ba ta ma son ta yi amfani da toothbrush ɗin, akwai ɗan wani abu da ake sawa a cikin yatsa.
Ana sai da shi?
Eh, ana sai da shi. Da ka sa a yatsa sai yaron ya ga kaman wasa, eh, kana mishi wasa ne da shi.
Kana mai wasa. To me ke janyo ƙurajen kan harshe musamman ma ga ƙananan yara?
In mun ga yara da irin waɗannan abubuwan, lack of vitamins, irin abubuwan gina jiki, ko kuma stress wani lokaci, ko a manya ma ana samun su.
Abubuwan gina jiki.
So akwai irin magungunan da ake ɗan ba da saboda abubuwan gina jikin su ɗan zo at the same level yanda ake son su.
Eh. To idan kamar yaro ko yarinya na fama da irin wannan ƙurajen bakin, ya za a yi kenan?
Sai a kai shi ya ga likita.
Dokta, to misali wani lokaci za ki ga wani farin abu ya taru akan harshen yaro mai shan mama. Shin wannan abin shi yana da illa?
A'a, ba shi da illa. In yaro yana cin abinci ko madara ne ma, akwai yaran da ma ba sa shan nono amma madara suke sha, sai ki gan shi a kan harshen su. Duka ba su da illa ga jikinsu.
Shi ma za a iya sa kamar ɗan hannu ruwa ɗan wanke
Eh, za a iya sa wancan abun a hannu a ɗan goge musu da shi. Wasu ma har cotton bud ana using, an yi wetting ɗin shi, an ɗan sa mishi ruwa ɗan jika sai a harshen, eh.
ɗan ruwa, eh, sai a ɗan goge kan harshen. To shin akwai hanyoyin da babba zai kauce wa warin baki?
Akwai hanyoyin da zai kauce warin baki. Wanke baki sau biyu a rana. Ana using abin da muke kira dental floss. In an ci abinci instead da za a da sa eh da tsinken sakacen nan, floss ɗin nan ɗan ƙaramin igiya ne haka, shi muka fi so a yi amfani da shi.
Eh, sakace da tsinken sakace. Okay.
Eh, akwai wanda ake siyarwa da ƙasan shi yana da kaman toothpick, ba ka using ƙasan toothpick ɗin nan, shi igiyan kawai da ka saka zaka zai cire maka abu abin da ya maƙale a haƙori.
Abin da ya maƙale ma haƙorin.
Zuwa ganin likita, a wanke baki. In kuma mutum na shan na shaye-shaye, eh, su taba ɗin nan duk su ma suna sa warin baki.
Shan taba, eh. Ya kamata mutum ya kauce.
Ya kamata ka kauce irin abubuwan nan. Sai kuma muna son ka kana cin su fruits ɗin nan. Kin san kuma kayan marmari, eh, duk suna da kyau ma jiki.
Kayan marmari kenan.
Su carrot, su apple, fruits dai duka ana son su duka, eh, ana son a ci wa'innan.
Su gwanda, kankana, abarba? Me suke sawa?
Because yana cleansing haƙori, yana wanke haƙori on its own.
Wanke haƙori.
Kin ga ba ma son su abin da yake containing sugar a cikin shi. Kamar su kayan ƙwalaman nan, su chocolate, duka ba ma son shi. In kika ci shi, especially ma yara, ba wai wanke haƙori suke yi sosai ba, kin ga ana wanke musu ne. Wata rana kuma wanke musu ma da wahala. So shi yasa muke cewa in za su ma ci shi, the best time lokacin da ya kamata su ci shi lokacin cin abinci. Saboda a suna cin shi za ki ga za su ci main abincin su zai zama clean, yana goge musu.
To wasu mutane sukan yi amfani da alawa ko cingam musamman idan sun daɗe ba su yi magana ba saboda gudun kada bakinsu ya yi bashi. Ya hakan yake a likitance?
Eh, yana da kyau za ka yi amfani da shi, amma mu muna ba da shawarar cewa a using sugar free wanda ba ta da eh, kayan.
Abubuwan da ba sa ɗauke da zaƙi. To akwai matasa samari da 'yan mata da za ki ga sukan ƙi wanke baki sai su ci abinci kawai. Shin ya illar hakan yake ga lafiyarsu da kuma ta fuskar mu'amala?
Kyau rashin kula da baki da wanke bakin nan, kana magana da mutane ma sai ka ji ana wani ba wai zai nuna maka cewa kana warin bakin ba, amma warin bakin yana nan, yana ɗan raba mutum da mutane saboda warin bakin nan. Kuma yakan zai affecting haƙorin ka ma. Rashin wanke bakin nan zai jawo rami a cikin haƙori. In akwai rami kuma still kana yi baka wanke baki, warin nan za su fito sosai. Akwai zai affecting haƙoran da ke bakin. Eventually za ka ga an fara cire haƙori.
Za su yi rashin ƙarfi.
Za su eh, za su yi rashin ƙarfi. Za su iya kawo infection a wurin. Infection zai eh, ƙwayan cuta da zai shiga wajen.
Wata ƙwayar cuta ta shiga.
Suna iya kawo irin tumors ɗin nan. Yes, yes, yes.
Irin kumburin bakin nan. Duk rashin wanke baki.
Rashin wanke baki, rashin kula da baki in general yakan kawo wannan.
To.
To baya ga man goge baki, misali ki sa karkara za ki ga ba wani bai da ƙarfin da zai sai shi wani man goge bakin. Ga irin waɗannan mutane, me ya kamata su riƙa yi wajen wanke bakin su?
To, mu dai as dentist mukan advising cewa a using man goge baki wanda ke da fluoride a cikin shi. Shine main abin da sinadarin Fluoride a ciki.
Wanda ke da sinadarin fluoride.
But masu bincike sun ce amfani da aswaki yana da kyau. Eh, to in sun ci abinci sai su using aswaki ɗin, zai ɗan fitar da abubuwan da ya maƙale a cikin bakin.
Akan ba da mutum shawara a ce wani zubin ya ɗan samu ɗan ruwan ɗumi da ɗan gishiri ya ɗan kuskure bakin shi. Me amfanin hakan?
Ruwan ɗumi da gishirin mostly sai mu ga in akwai ƙwayar cuta a cikin baki in kai, because ruwan ɗumi yana zai iya rage kumburin dasashin da yake nan da kuma zai iya soothing, ya kawo ɗan relief ɗin nan, temporary relief.
Ka ɗan samu sauƙin zugi haƙoranka ko dasashin ka yake ma.
na lokacin. Ina son in ba da shawara, in za a siya toothbrush na wanke baki, a duba wanda yake da soft ko medium, wato mai laushi. Kada a siya mai ƙarfi ɗin, don mai ƙarfi ɗin, very hard ɗin, shine na smokers, masu shan taba.
To misali shi amfani da shi burushin goge baki mai ƙarfi ga wanda ba shan taba yana janyo wata matsala ne?
Eh, ƙwarai, yana affecting dasashi ɗin. Sai ki ga ya da haƙorin da dasashin duk yayi affecting ɗin shi. Eventually sai ki ga mutum sai ya zo yana da matsalan sensitivity. Soft one ɗin nan yakan preventing yakan kare mutum a
Yakan kare mutum ya ji ciwo a bakin shi. To wasu na ganin a yi amfani da mai ƙarfin nan shine zai wanke bakin sosai.
A'a.
Ki ga mutum ya sai mai ƙarfi kuma a ta dirza baki, a ta dirza baki.
Ai ba wai wanke haƙorin, ba wai dirza shi ake kamar ana wankin Ba.
Kaya ba.
Eh. Akwai yanda ake wankewa. Wato zaka buɗe bakinka da brush ɗinka, in ka fara daga baya sama zuwa ƙasa haka zaka yi.
Kana sama da ƙasa ake.
Sama da ƙasa ake yi. Har sai ka kai zuwa ƙarshen haƙorin.
Ƙarshen haƙorin.
Na ƙasan kuma sai a tafi ƙasa zuwa sama. Sai kuma wajen da ake kamar haƙoran baya ɗin nan turame. So saman su shi kuma gaba da baya ake yi. Su kaɗai ne ake ma gaba da baya. Akan wajen da ake tauna abinci aka shi ne ake zuwa gaba da baya.
Abinci.
Sai kuma daga ƙarshe a wanke harshe. In baka wanke harshen nan sosai ba, warin baki kan fito daga wajen shi ma.
To madalla, da haka ne shirin na wannan makon ya kawo ƙarshe. Sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Allah. Amma kafin sannan za ku iya sake sauraron shirin Lafiya Zinariya na yau idan kuka je shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, ko ku lalubo kiwon lafiyar mata BBC a shafin intanet na Google domin sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata. A madadin Aisha Sharif Baffa, ni Habiba Adamu ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Babban labarinmu dai a shafinmu na intanet bbchausa.com akan abu biyar da ya kamata ku sani kan zaɓen jihar Edo. Kuma da fatan za ku kasance da mu a shafukanmu na sada zumunta da muhawara da kuma intanet domin kawo muku wainar da ake toyawa a wannan zaɓe da ke gudana a jihar ta Edo. To baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin, a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shi da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa.